Akan kowa. Ba ku gane ba, kaga hikiman kawo wancan haramin ko kawo shi mai hijabi da shi. Kun gane wannan? Harami ne. Wannan ma kamar ma haramin nawa ne. Kun gane? Yanzu misali a ce mace hijabi ne ta sa haka, hijabi ba haka yake saukowa fuskansa haka ba, ya rufe haka, ko ba haka yake ba? In ta rufe haka ta zama 'yan shi'a. Ka san 'yan shi'a ne la'anannu, wai suka ce wai haɓa, wai haɓa wai hijabi ne, ai wai al'aura ne, wai haɓa. Kun gano wannan da kyau ko? Ka sa abin da yasa suka ɗauko wannan? Wai ba za su sa niƙabi ba ne saboda niƙabi matan annabi suna sawa, su kuma a duniya suna ƙin annabi da matan shi. To wai sai suka ce wai madadin niƙabi sai a sa me? Sai a rufe haɓa. Kaji baya ba zani kenan. Hijabi in aka sa ba haka mata suke sa hijabi ba. Kuma mala ya ce yughatti ba'da wajhiha, yana rufe wani ɓangaren fuskanta, kuma ya ce wannan abu ne a sarari bai ɓoye ga kowa ba. Yanzu nan kumatu ne ko ba kumatu ba ne? Nan kumatu ne ko ba kumatu ba ne? Hijabin ya rufe kumatun ko bai rufe ba? Eh? Ya rufe ko bai rufe wani ɓangare ba? Kaga yanzu aka ce ta zo hijabi na fuskanta na kanta, a ce ta shafa a kan shi, to wanke fuska ma bai samu ba kenan. Kun ji point din na tattaunawan? Domin ai fuska kamar yadda muka yi bayani a baya, fuska daga nan ne ai yake farawa. Tsakanin kunni da kunni shine wajen mai faɗin shi, tsawo kuma daga inda gashi yake fitowa zuwa ina? Zuwa haɓa, kan haɓa nan. Shi yasa idan kana da gemu mai yawa in ka zo a lola sai ka wanke shi duka, saboda ya shafi ɓangaren mai fuska. An gano wannan? To idan mace ta sa hijabinta haka sai ta lulluɓe haka, to kaga nan ya shiga, nan fuska ne, nan fuska ne, to kuma wanke fuska menene? Wajibi ne. To yanzu ta bar wajibi a ina? To yanzu kenan ana da bukatan dole in har za ta yi wanke fuska sai ta sauke me? Sai ta sauke hijabin. So ta wanke haka, kun ga ta wanke nan duka, ta shigar har haɓanta haka wajen wankewa. Jama'a mun gano wannan da kyau ko? To su masu cewa ba su yarda da shafa akan himar ba, to suna cewa to yanzu an me? An kwaɓe hijabin ya komo wuya don fuska ta wanku. To me zai sa ba za a jira a yi shafa akan gashin tsabba? Eh? Sannan a ka ce gaskiya ne, haka ce. To sannan a maida. Kun gane nan ko za gane point din sa da point ba, sun aje bayani a wurin. To amma sai mai cewa ta shafa akan hijabin daidai ne zai iya ce maka ai za ta iya barin fuskanta a waje saboda fuska ba al'aura ba ne. To kila akwai wasu mazajen da bai halatta su ga gashinta ba, daga ran da ta kwaɓe mai ɗan kwalin da ke kanta, mazan da ke kewaye a wajen za su ga me? Za su ga gashin kanta bai halatta ba. To a nan sai lalura sai sa sai ta mai da me? Ta mai da hijabin, saboda wancan laluran sai ta shafa a kan shi. Amma sai zama babu wani namiji wanda bai halatta ya gani ba, to bai halatta cin da hijabin na rufe wani ɓangare na fuska kuma ya zama bata sauke shi ba, sai ta sauke shi ta wanke fuska kuma sai ta shafa a kanta. Jama'a kun gane abin da malai yake magana a kai? Inda wancan laluran ga yanda karatun yake, in ba wancan laluran ga yanda karatun yake. Wa ke tambaya akan wannan?
Wato malam, ƙarƙashin bayanin nan kenan kamar akan ɗan kwali kenan ma ake shafan ba.
A'a, babun ba haka ba ne, akan hijabin ne. Ai na gaya maka za ta mai da hijabin ne saboda wancan laluran, ba kan ɗan kwala ka ce ba. Dama shafa kan ɗan kwali gaba ɗaya bai halatta ba, so dole a cire shi. Saboda ai da ɗan kwali da hula abu iri ɗaya ne. Ɗaura ɗan kwali na da wani wahala ne? Yana da wahala ne? Kawo wancan abin ga yadda ake ɗaura ɗan kwali. A yau katin practical za a ta yin shi kawai. Yanzu kaga an kawo wani mai kama, kaga yadda aka ninka shi ma ya so ya kama da ɗan kwali yake. Mun gano nan ba haka kawai suke, haka kawai suke ba.
Kawai yana kawai su naɗe shi haka kawai su kulle shi anan. Ko ba ga suke ba? Eh? Eh? Ko ba kawai suke siya ko ba kawai suke ko ba ka ke ɗaura ɗan kwalin ba? To me ba mu ya ko ba ka ake yi ba? Haka ake yi. A cin da ni ba yi nake yi ba, kuma ba aiki na bane. Ai ɗaura shi kawai suke haka, sun ɗaura shi a baya haka, ko ba ka suke yi ba? Wa ya yi kama da kai shi kai auren? Na? Shi na ke magana in akwai waɗanda ba muharramanta ba a wurin, in ta kwaɓe hijabin kuma ta cire ɗan kwali, in sun ga gashinta sun ta yi laifi, su ma sun yi laifi. To a nan ne sai suka ce ta mai da hijabin bayan wanke fuskan sai ta shafa a kan shi. Amma in ba su, to dole ta cire wannan ɗan kwalin ta shafa a kanta, ta ɗaura ɗan kwalin, sannan ta mai da hijabinta kamar yadda ta kwaɓe yayin wanke fuskanta. Jama'a mun gano wannan? Wannan ba ƙaramin point ba ne a yi. Wanda malaman nan suka kawo, suka ce idan ka kalli in hijabi na kan mace yana rage faɗin inda za a wanke ai, ko bai ragewa? Domin gashi practical an yi. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. To shine sai malai yake cewa